Ku yanzu idan kuka yi hijira daga nan, to sai ku je ina? Idan kun yi hijira kun bar Maiduguri, ko kun bar Kano, ko kun bar Sokoto, ko kun bar Zamfara, ko kun bar duk inda kuka bari, to sai ku je ina kuma? Sai ku tafi Enugu ko Akwa Ibom ko Delta ko Bayelsa ko kuma jihar Ekiti za ku? Ba wanda ya san inda za ku. Faɗin Allah ta'ala, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Wani yana neman ƙarin bayani game da wannan ayar. Ayar tana cikin suratul Nisa, kuma ayar tana zargi ne game da sahabbai waɗanda suka yi imani, suna da ikon za su yi hijira su tafi wajen annabi, amma sai suka ƙi tafiya. Annabi ya riga ya hijira ya je Madina, zai assasa daula ta musulunci, yana buƙatar ya samu mataimaka, ana buƙatar a samu zaratan samari, zaratan musulmai waɗanda za su taimaka domin daular musulunci din ta yi ƙarfi. To wannan sai ya zama dole ga dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada a ko ina yake a duniya, inda yana da iko, to ya zama wajibi ya yi hijira ya zo wajen annabi a Madina. To waɗanda suka zauna saboda kwaɗayin kada su bar gidajensu, kar su bar sana'o'insu, kar su bar danginsu da 'yan uwansu, sai aya ta yi zargi a kansu. Matukar sun zauna ne suna da kwaɗayin zama a garuruwansu, ba sa son su ji su tallafa annabi, to in har suka mutu a wannan hali, to sun mutu cikin wani hali mawuyacin hali. Shi yasa Allah ce innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, lalle waɗanda mala'iku za su karɓi rayukansu suna masu zaluntar kawunansu, wato sun zalunci kawunansu ta hanyar ƙin yin hijira. Qalu fi ma kuntum, mala'iku za su tambaye su a wani hali ko kasance, me ya hana ku ku fita ku je ku tafi tare da annabi ku taya shi assasa daular musulunci? Qalu, sai su ce kunna mustada'afina fil ard, mun kasance masu rauni ne mu a ban kasa. Abun nufi ba mu da ƙarfin bayyanar da musulunci a inda muke, sannan kuma ba mu da ƙarfin halin mu je mu ba annabi mu tafi tare da shi. Shine kunna mustada'afina fil ard. Waɗansu malaman tafsiri suka ce tambayar da za a yi musu fi kuntum, za a yi musu tambaya ne kan cewa menene abin da ya hana ku aiwatar da dokokin Allah a garinku, tsayar da shari'ar musulunci a garinku, yin aiki da ayoyin alkur'ani, menene ya hana ku wannan? Qalu, sai su ce kunna mustada'afina fil ard, muna da rauni ne a garin mu, kaɗan ne musulmai, kafirai sun fi mu yawa, da haka ba inda za a yi su ba mu damar mu aiwatar da dokar Allah a ban kasa. Sai a ce da su alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, ƙasar Allah ba ta da lewa ta yadda za ku iya yin hijira ku je inda za ku iya yin amfani da dokokin Allah din, in nan inda kuke an hana ku. Fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Irin waɗannan makomarsu ita ce wuce jahannama, ko makoma ta zo mummuna kenan. Sai Allah ya yi to gace ya ce illal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani allazina wal wulidani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Ma da sai masu rauni daga cikin maza da mata da yara ƙanana waɗanda la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara ta yadda za su fita daga cikin garinsu su je su riski annabi a Madina, ko su bar garinsu na kafirci su je garin imani, ba su da wannan ƙarfin, ba su da wannan damar, imma saboda tsufa, imma saboda yarinta, imma saboda kasancewar ta mace ce. To irin waɗannan sai Allah ya yi musu afuwa, ya ce fa ulaika asa Allahu an yafu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Irin waɗannan Ubangiji ta Allah ya yi musu rangwame duk da ba su yi hijira ba. A taƙaice wannan shine abin da ayar take nunawa. Ban sani ba, kila mai wannan tambayar ya kawo ta ne don ya kafa hujja da waɗanda suka yi hijira, wanda muka magana sa a kwanaki. To idan ya kawo ne don waɗannan, idan suka hijira daga nan yanzu su je ina kenan? Can da ya sahabbai sun yi hijira daga Makka, daidai lokacin Makka kafirai suka fi yawa. Duk mutum 10 na Makka a wannan lokacin, to za ka samu cewa tara kafirai ne, ɗaya ne musulmi. Madina kuma annabin ne da kansa yake da rai a wajen, saboda haka akwai buƙatar kowa ya taso daga inda yake je inda annabin yake. To ku yanzu idan kuka yi hijira daga nan, to sai ku je ina? Idan kun yi hijira kun bar Maiduguri, ko kun bar Kano, ko kun bar Sokoto, ko kun bar Zamfara, ko kun bar duk inda kuka bari, to sai ku je ina kuma? Sai ku tafi Enugu ko Akwa Ibom ko Delta ko Bayelsa ko kuma jihar Ekiti za ku? Ba wanda ya san inda za ku. Inda a ce za ku samu daman yin hijira inda ake aiki da shari'ar musulunci 100%, to ya zama wajibi kowa ya hijira ya tafi can gurin. To amma yanzu duniya an mamaye ta da waɗansu ƙa'idoji na zalunci.
A matsayinka na musulmi yanzu ko ƙasar Saudiya baka da ikon da zaka je ka zauna. Shiga ƙasar ma sai kana da biza. In biza ka ta kare kuma dole ka fito, in ba haka ba a kama ka cikin yan kame a dawo da kai garinku. Can ne dai daula ta musulunci. Haka kuma dukkan kowace daula da zaka shiga a duniyan nan yau sai in kana da biza. Ba wata daula da zaka shiga ba tare da kana da biza ba. Ko da Afghanistan zaka shiga sai kana da biza, domin jirgi ba zai je ya sauka da kai a Kabul ba, sai dai ya sauka da kai a Islamabad a Pakistan, sai kana da biza shiga Pakistan. Sannan kuma shikenan ka yi ratsai ka bi hanya ta abin nan ka shiga cikin Afghanistan in kana son ka shiga. To kuma wannan musulmi ne, dukkan musulmi zaka wajabta musu su hijira su tafi Afghanistan misali. To kaga sai a riƙa kallon abu ta yadda zai yiwu ba ta yadda ba zai yiwu ba. In an samu daular musulunci ya zama wajibi a hijira, in ba a samu daular musulunci ba wannan wajibcin yana nan a rataye, bai zama akan kowa da kowa ba har sai lokacin da ya zo. Domin ka'ida kan dukkan wajibi da Allah ya wajabta mutum akwai ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko ya kasance ya san abun nan wajibi ne, ba wai ya jahilci wajibcinsa ba. Ka'ida ta biyu yana tune mantuwa ba ta zo ta riske shi ba. Ka'ida ta uku yana da istita'a na iya aiwatar da wannan wajibin. Idan babu istita'a to shikenan wannan wajibin ya sauka a kansa. Sanin mu ne tsayuwa a cikin sallah wajibi ce, rukuni ne cikin rukunan sallah. To amma mara lafiyar da ba zai iya tsayuwa ba sai ya yaya, sai ya sallah a zaune. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? Amma fa kar ku manta tsayuwa rukuni ce cikin rukunan sallah, amma ya faɗa a kansa saboda rashin lafiya. To dan me zaka karɓi uzurin musulmai a cikin sallah, a cikin azumi, a cikin zakka, a cikin haji, ba karɓi uzurin su ba cikin hijira? Dukkan su ba dokoki ne na Allah ba? Ba Qur'ani ɗaya da hadisai ne duk suka yi bayanin su ba? To wannan abin da yake kawo wannan gaggawa da rashin aiki bisa ga ilimi ko lissafi, sai mutum ya ba da fatawa da imaninsa ba da iliminsa ba. Imani irin nashi, shi kawai ya ji ya gamsu da abu kaza haka ne sai ya yi fatawa. Sai an tambaye shi ina dalili sai mutum ya rasa. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu.